Nawa? Akwai iyakan mintoti ne? Akwai iyakan mintoti ne? Minti 6? Oh.
Zuwa ƙarfe 6.
To. Yanzu nawa ne?
Yanzu ƙarfe
5.
5 saura minti 8.
To, na gode.
Awa 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أصدق الصادقين صدقا، أعلم المخلوقات حسا ومعنى، أتقى الأتقياء بدءا وعودة، أقرب الممكنات إلى الله سرا وجهرا، أعبد العباد عبادة إلى الله إنسا وجنا وملكا، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم. Annabawa, manzon manzanni, kakan sharifai, gatar kasantattu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ana ƙirga shekara 1400 da shekara 40 da shekara 4. Mun samu kanmu a cikin rai rayayyu, wasunmu bara muna nan da su, bana kuma ƙasa ta turbuɗe su, Allah ya musu gafara. Mun samu kanmu kuma lafiyayyu, wasu a nan muna tare da su a niyoyi, amma jiki ba lafiya, muna fata Allah ya warkar da su. Wannan jilsar jilsa ce maɗaukakiya wa Annabi aka yi wa ba daidai ba, alaihi salatu wassalamu, kuma aka yi ma duniya zalunci, shine ya haifar da wannan jimami, kuma ya zama kaman ba kama ba, ya zama kaman siginal cewa al'umman musulmin duniya sun yi Allah wadai da wadda suka yi wannan farmaki kan ɗa daga cikin ‘ya'yan Nana Fatimatu Zahara Alkausara alaihassalam. Muna roƙo Allah ya karɓi wannan jilsar a matsayin ibada karɓaɓɓiya, yardaddiya, kuma Allah ya sa mu tsira a dalilinta. Na samu gayyata bana ma ƙarƙashin jagorancin Sayyid Alfadi Al'alim Alƙa'id Malam Ahmad Yashi, yadda kowane shekara ake mun, ina godiya ya sayyidi, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara nasarori. Ina godiya ma kuma sauran wadda suke aiki tare da shi, da ya zama duk shekara ina cikin wadda ake so na zo na halarci wannan waje, kuma ni ma na samu lada kamar da sauran 'yan uwa suke samu. Ina ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Maudu'in da aka bani zai zama kaman goyo ne daga maudidin da bara Maudu'in da bara a nan muka tattauna, to sai dai wannan shi ma za a yi haƙuri ne da abin da ya samu, saboda fannin maudu'in topic ɗin na buƙatan malami, to kuma sai aka samu titiɓiri, shi aka zo aka ce yayi. Don haka zancen nan dai ta kullum, kuturu ne aka ce yayi sarkin noma. Ya ce to inda gaske ne tun yanzu a fara kukan yunwa, kan damuna ta sauka ma kawai yana shaida masu naɗa shi ba za samu hatsi ba tun da bai da yatsu. Da haka abin da na samu na isar sai a haƙuri da shi, kuma Allah haɗa mu cikin ladan ne haku. Kuma ɗa, tutan ɗa mai kaɗawa tutan al'abu wal ummu ce. In ka ga ɗa ya cika daga nan ya ciko, kazalika in ya tawaya abi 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 ya tawaya ne aban ko ya tawaya umman. To shi yasa wannan ɗa sai di Ahmad Yusuf ya shi ya ce mu zo mu ɗora a wannan fage na wannan sharifi Sayyidi Al-Husaini alaihi salam. Mahaifinsa ya samu darajoji kafin a faɗe shi ga abin da masu tarjama suke faɗa, kuma duka mukaman nan ba wanda ake saya da kuɗi a kasuwa, hibatun minallahi ce, istihqaqan ne Allah ya cancantar da mahaifi ga wannan sharifi al-Imam Husaini alaihi salam. Babansa Sayyidina Aliyu imamul ummati alaihi salam ya cancanci wannan mukaman, ga sunan kaman haka. Al-imamul ajall alaihi salam, rayatul muhtadin alaihi salam, nurul muti'in alaihi salam, imamul adilin alaihi salam, sahibul qalbil aqul alaihi salam, wal lisani sa'ul alaihi salam, asadullahi al-haidar alaihi salam, babu ilmin rasul alaihi salam, abu sayyida shababi ahlil janna alaihi musallam, zawju sayyidati nisa'il alamina alal idlaqi wal imkani alaihi salam, Ibnu ammin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Duka wa'annan manaqibu imamul ummati ya cancance su, shine to ya haifa ma duniya wannan ɗa wadda a yau muke zaman makokin salwantar mashi da rai ƙarƙashin jagorancin maƙiya annabi, maƙiya jinan nan ma'aiki, wadda kuma ya zuwa yanzu kowa ya yi niƙa ya kai gari. In tsaki ya tura ya gane tsakinci, in lallausa ne ya isa kai. Duk da haka muna ƙara gidauniyan Allah wadare kansu, kuma muna so Allah ya mana shaida mun barranta barin wanda suka yi wa jikokin manzan Allah wannan ta'addanci. Wannan babban malami al'imam Ali bin Abi Talibin alaihi salam shine ya haifi wannan ɗa wadda za mu tattauna ambatansa a cikin littattafan malaman duniya, ƙarnan bi ƙarnin, jailan bi jailin. Yanzu wannan uban Ya yi fintinkan wani a nan ko wasu a can, su ma su ce babansu shi ma haka ne. A'a, jaffal kalamu bima huwa ka'inun. Kenan babu mai irin babansa. Mahaifiyarsa kuwa, wadda Allah ya ƙera ta a cikinsa, afuwan, wadda Allah ya ƙera shi ya halice shi a cikinta, in da a faɗe ta, to ga manaƙibin da ake fara karin kumallo da su. As-sayyidatul jalila alaiha salam, albid'atu dahira alaiha salam, al-ibnatul bara alaiha salam, al-mujahidatu Sabira alaiha salam, Fatimatul batul alaiha salam, sayyidatu nisa'il alamina alal idlaqi wal imkani alaiha salam, az-zahra alaiha salam, al-mubaraka alaiha salam, ummu abiha alaiha salam, as-siddiqa alaiha salam, at-tahira alaiha salam, az-zakiyya alaiha salam, ar-radiya alaiha salam, al-mardiya alaiha salatu wassalam. Kenan sharifi ya keɓanta da irin wannan mahaifiyar, wadda kuma yau komin tamannin mai tamanni ba zai mai da mahaifiyar shi da wa'innan kwalitin kuma ta zama ba. Kuma ko a ɗaki shiga ya rubuta, sai da in ba za a ga faifan ba a waje, ana fito da faifan sunansa ketacce, keta shi za a yi. Mun fara da wannan ne saboda shi wanda za mu magana kan san, alhamdulillah rabbil alamin, ya cika ne aban, ya cika umman, ya cika jiddan, ya cika jiddatan, ya cika baladan, ya cika dinan, ya cika ilman, ya cika akalan, ya cika, ya cika, ya cika, ya cika alayhi salam.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yanzu abin da hali ya gwada, za mu fara shiga littattafan nan, kuma kowace gaba za mu faɗi iya yadda maganan ta tafo, saboda dama haka aka raine mu, ka faɗi zance kuma ka ce ga yadda zancen yusu. Alhamdulillah rabbil alamin, cikin magabata maluman duniya akwai al'imamu Allaisu bunu Sa'adin, Allaisu bunu Sa'ad bunu Abdurrahman al-Fihri, kana magana Abul Haris al-Misri. Wannan babban malami an yi janazansa tun ana ƙirga hijira shekara 175 daidai. Abin da ya gaya wa duniya, ya ce an haifi Saidi al-Husaini alaihi salam hijira da shekara 4. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hijira da shekara 4, yau kuma hijira shekara 1444. Kai ka ce ma a Bauchi aka yi naƙudan nan, ko ka ce a Bauchi aka yi ɗaurin auren, kuma inda duk ka tafi kai ka ce nan ne aka yi angwancin auren da aka haife shi. Saboda komi na Allah na kakan Alhusaini ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Littattafan da za su zama misdaƙi ga wannan hijira ta haifuwarsa shine a fara ɗaukar littafin Usudul Ghaba fi Ma'arifati Sahaba, littafin da Izzuddin ibn al-Asir al-Jazari ya rubuta shi. Kuma Jazari hijira shekara 600 da shekara 30 aka yi janazarsa, Allah ya ji kansa. Haka za ka sake samu in ka ɗauki littafin Aɗabaƙatul Kubura ta al'allama Muhammad bin Sa'adin. Muhammadu bin Sa'adin hijira ya kai shekara 231 duniya ta rasa shi, Allah ya ji kansa, shi ma abin da ya tabbatar kenan.
Haka zaka kuma samu in ka ɗauki littafin Al-Isti'ab fi Ma'arifatil Ashab ta Al-Hafiz Al-Mujtahid Abu Umar Yusuf bin Abdulbarrin Numairi, shi kuma Ibn Abdulbarrin Numairi hijira shekara 463 duniya ta rasa shi, shi ma akan wannan ya tafi. Haka in ka ɗauki littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, littafin Hafizul Asari Abul Fadali Shihabuddini Qadil Qudati Alamul A'lami Ahmadu dan Ali dan Hajar Al-Asqalani, wanda shi kuma hijira shekara 852 duniya ta rasa shi, shi ma abin da ya tafi kai kenan. Ɗungurungun in ka ɗauki as-sahih ta al-Imamu Muhammad bin Isma'il Abul Hasan al-Bukhari, Imam al-Bukhari hijira shekara 200 da shekara 56 aka busuna shi, shi ma abin da ya faɗa kenan. Haka ne ka ɗauki littafin as-sahih ta al-Imam Muslim bunu Hajjaj bunu Muslimin, kana maganan Abul Husain al-Qushairi an-Nisaburi, shi Muslim kuma shekara 5 ne tsakanin wafatin shehunsa Buhari da wafatinsa, tunda Buhari 256 ya rasu, in ka ɗora 5 sai ya baka 261, shine wafatin al-Imamu Muslim, shi ma kan wannan ya tafi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan littattafa da muka faɗa su ne muka samu daman tsakuro su don mu yi dajiya wa dalilan yadda aka haifi wannan sharifi, cewa ga hijiran haihuwarsa. Sannan gaba ta biyu, wataran ana zaune a masallaci, sai manzan rahama annabin tsira sallallahu alaihi wasallama sai karanta abin da za mu karanta yanzu nan, kuma sai mu ji abin da ya biyo baya da kuma littattafan da maganan ya zo a ciki. Bari mu yi ma ƙur'ani ladabi, mu ɗauko gaba sai mu dire, sai kuma mu cire abin da ake cewa mahallu shahid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. آمين. الله. Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan daga ji ka san wahayi ne, tanzilun min rabbil alamin ne, tanzilun min hakimin hamidin ne. Da shugaba ya karanta wannan aya wadda ita take da lamba ta 36 a cikin surar haske, Suratun Nuri, sura ta 24, da manzo ya karanta fi buyutin azinallahu an turfa'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Sai Allah ya sa wani ya wakilce mu yayi tambaya daga cikin sahabbai, Allah ƙara musu daraja.
Sai ce, ya jakadan Allah, wannan buyutun nan da ka karanta a nasin wahayi, wasu buyutu ne Allah ya yi magana da su? Ka san mutum sau da yawa yakan yi tambaya ba don kansa ba, sai a ta cin gajiya, a ta cin gajiya. Mun gode ma wannan ya wakilce mu, ya tambayi kuma ɗan da shi ya fi kowa cancantan a gaya mar, don shi aka hannanta mu Alƙur'ani. Sai shugaba yake ce Allah na nufin gidajen annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Gidajen annabawa Allah yake nufi. Da ya zauna sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ma sai ya miƙe, ya ce, ya jakadan Allah, a nan gidan akwai Aliyu da Fatima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun da yake buyutun ɗin nan buyutul anbiya'i dai, to yanzu shi sai na Bakar na kallo mafi girman gun da ayar za ta fassara, ɗakin Nana Fatimatu Zahara alaiha salam tare da mijinta Imamul Ummati alaihi salam. Da ya faɗi wannan sai ya jira kuma harshen annabta ko zai yi sayinin ko kuma zai mar gyara. Sai ma'aiki ya ce na'am, na'am, kuma wahiya min afadiliha. Ya ce ai nan gun Aliyu da Fatima na cikin buyutu da wannan ayan ta kawo, amma ka sani na cikin ma mafi girman ɗaukaka duk buyutul anbiya in gaba ɗaya.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kenan dukkan buyutun manzo sai saini wa sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu cewa hiya min afadiliha, ai nan kan ma na cikin mafi ɗaukakan dukkan buyutul anbiya'in. Amma abinda muke nema malu shahidi, menene ya fito a bakin Sayyidina Bakar? Yace baitu Aliyin wa Fatima. Masu ruwan su adda kifin mai musa wannan bai je Wudil ba ne. Wannan maganar aina za mu same ta? To ga marji'ai, a ɗauki tafsirin Addurrul Mansur fi tafsiri bil Ma'asuwar, mai littafin sunansa Jalaluddini Khatimatul Huffazi Abdurrahman bin Abi Bakrin As-Suyuti. Suyuti hijira shekara 911 ajali ya cin masa aka bi nashi, Allah ya ji kansa. A wannan tafsiri nasa Ad-Durrul Mansur a mujalladi na 5 shafi na 91, wannan maganan ta zo wadda muka faɗe ta yanzu cewa baitu Ali wa Fatima min afadil buyutil anbiya iqadibat. Tafsiri na biyu, Al-Kashf wal Bayan fi tafsiril Qur'an, shi kuma mai wannan tafsirin al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Ishaq bin Ibrahim mai suna Imamu Sa'alabi. Imamu Sa'alabi hijira shekara 427 aka busuna shi. Ya kawo a tafsirinsa da muka faɗa Al-Kashf wal Bayan fi tafsiril Qur'an a mujalladi na 4 shafi na 386. Muna kan shimfiɗa dai kafin mu shiga lakta insha Allah. In Allah ya kullum mukan yi na ban kwana ne dan baɗi ba tamu bace ba. Al-Imamu Malik wadda muke tafiya akan gwadaben fatawansa, tafsirinsa, ijtihadinsa, ana kiransa al-Imamu Malik bunu Anas bunu Malik bunu Abi Amir bunu Amr bunu al-Haris Abu Abdullahi al-Asbahi, Imamu Daril Hijratil Madani, wanda hijira shekara 179 daidai ya gamu da ajalinsa. Wani azzalumin gwamna bayan ya sa amma duka, ya fasa mar mafitsaransa, ya karya masa maɗaukan nan ɗinsa, ya cika a gidansa a Madina Ana ƙirga hijira shekara 179, al'imamu Malik kenan. Kwalitinsa a ilimi, wata rana ya yi fatawa a Madina, sai wani daga cikin kakannin malam mai ƙiriniya, wasa ka ne? Ya ce oho. Kakanninsu na farko sai wani ya hawan ƙawara sai ya ɓata fatawan. Sai aka ji Imam Maliki na mamaki, yanzu Maliku ne zai ba da fatawa mutum ya ce ba haka ba, ƙila in an same shi bayi da hadisi 100 tak da ya haddata akan wannan hukuncin, amma ya warware fatawata. Sai wani ya ce gafata malam, kai ɗin kana da hadisi 100 akan fatawan. Ya ce ai bai yi wannan fatawan ba sai da ya asusu hadisi 250,000 don wannan ƙadiyan kawai. Tukune ya faɗa 250,000 a ƙadiya ɗaya. Ka ji kaɗan daga kwalitin al'imamu Malikin da za mu karɓa daga gunsa yanzu. Allah ya ba mu albarkacinsa. Idan ka ɗauki littafin da za ka san waye al'imam Maliki, kafin kuma ka ji abin da ya faɗa a kan sharifi, ka ɗauki littafin Hilyatul Auliya'i waɗa Baƙatul Asfiya'i ta Alhafiz Ahmad bin Abdullahi Abu Nu'aymin al-Asfahani. Abu Nu'aymin hijira shekara 400 da shekara 30, afwan, shekara 400 da shekara 30 ɗin hijira aka busuna shi. Ya kawo a mujalladi na 6, shafi na 316 zuwa 355, tarjama ta 386. Za ka ga yadda ya juye maka waye al'imam Maliki kafin ka ji yanzu abin da za mu karɓa daga bakinsa, don ka san maganan babba ce. Sa'annan ko ka ɗauki ɗabaƙatul fuqaha'i ta al'imamu Ibrahim bin Ali Abu Ishaqa Shirazi. Shirazi Abu Ishaqa hijira 476 duniya ta rasa shi, Allah ya ji kansa. Ya kawo a shafi na 62 zuwa 63 tarjaman wanda za mu karɓi matsayin al'imam Husaini a gurinsa. Littafi na uku, Tahzibu Tahzib ta Alhafiz, ko ka ce Hafizul Asari Abul Fadlil Asqalani Ibnu Hajarin kenan, hijira 852 aka busuna shi. Ya kawo a Tahzibu Tahzibinsa a mujalladi na 10, shafi na 5 zuwa shafi na 9. Ko ka ɗauki Sifatu Safwa ta Al'allama Abdurrahman bin Ali Abul Farji bin al-Jauzi. Ibn al-Jauzi hijira 597 aka yi janazansa, Allah ya ji kansa. Ya yi tarjama al-Imam Maliki a mujalladi na 2, shafi na 177 zuwa 180. Ko ka ɗauki Albidaya wan Nihaya fi Tarikh ta al-Imam al-Hafiz Ismail bin Umar bin Kathir Abul Fida'i Damashqi. Ibn Kasirin mai Albidaya ba alƙari ba, hijira shekara 774 aka busuna shi. Ya kawo tarjama Imam Malikin da za mu ji matsayin sharifin nan yanzu daga wajensa. Ya kawo a mujalladi na 10, shafi na 174 zuwa 175. In duk baka da wannan kuma kana so ka san ƙarƙon al'imamu Maliki, ka ɗauki Tazkiratul Huffazi ta Hafizu Zahabi, Shamsuddin Zahabi, hijira shekara 748 aka busuna shi. Ya kawo tarjama Imam Malik a mujalladin farko, shafi na 207 zuwa 213. In duk baka da wannan kuma kana so ka san girman malantan wanda ya faɗi abin da za mu ji yanzu nan a kan sharifai, ka ɗauki Mir'atul Jinan wa Ibarul Yaqazan fi ma'arifati ma yu'tabaru min hawadith zaman, mai wannan littafi al-Imamu Abdullahi bin Sa'ad, Abdullahi bin Sa'adin mai alkunya da Abu Muhammad, amma ya fi shuhura da Imamul Yafi'i. Imamul Yafi'i ya shiga kabari hijira shekara 768. Ya tarjama al'imamu Malikin da yanzu da mu karɓi karatu daga gunsa don ka san matsayin wa'innan jinannai na Sayyidul Wara.
Kanzul Baraya alaihi salatu wassalam ya tarjama Imam Maliki a mujalladin farko, shafi na 373 zuwa 377. In duk baka da wannan, ɗauki Wafayatul A'ayan wa Anba'u Abna'iz Zaman ta Alƙadi Ahmad bin Khallikan. Ahmad bin Khallikana Shamsuddini, hijira 861 Allah ya ɗauki ran Alƙadi Ibn Khallikana, ya kawo tarjaman Malik a mujalladi na huɗu na Wafayatul A'ayani wa Anba'u Abna'iz Zamani, shafi na 135 zuwa 139. In duk baka da wannan, ɗauki Addibajul Mazhab fi ma'arifati a ayani ulama'il mazhab, mai wannan littafi Al'allama Ibrahim bin Ali bin Farhuna Abu Ishaqa. Shi kuma Ibn Farhuna hijira shekara 799 ya bar duniya. Ya tarjama wanda zai ba mu matsayin Al'imamu Al-Husaini alayhi salam, ya kawo tarjamansa a mujalladin farko, shafi na 95 zuwa shafi na 139. In duk baka da wannan, ɗauki a Ɗabaƙatul Kubura ta Al'allama Muhammad bin Sa'adin. Ibn Sa'adin ɗazu mun faɗa, hijira shekara 231 aka busuna shi. Ya tarjama Al'imamu Maliki a shafi na 77 zuwa shafi na 78. In duk baka da wannan, ɗauki Miftahu Sa'ada wa Misbahu Siyada ta Al'allama Ahmad bin Mustafa a mujalladi na biyu, shafi 195 zuwa 199. In babu wannan, ka nemi Annujumu Zahira fi Muluki Misra wal Qahira ta Al'allama Yusuf bunu Tagribardi. Kana maganan Jamaluddin Al'atabuki, ya kawo Imam Malik a mujalladi na biyu, shafi na 96 zuwa 97. In baka da wannan duka, to ka ɗauki Abhajul Masaliki Sharh Muwatta Malik, littafin da ake cema Sharhun Zurqani, wadda Al'allama Muhammad bin Abdul Baqi. Shi Zurqani hijira shekara 1122 duniya ta rasa shi. Ya tarjama Al'imam Malikin da za mu karɓi matsayin sharifi a bakinsa yanzu, ya tarjama shi a mujalladin farko, shafi na 2 zuwa shafi na 9. In duk baka da wannan, ka ɗauki Mu'jamul Madabu'at, mujalladi na biyu, shafi na 1609 ko zuwa shafi na 1610, shafi na 1609 har zuwa shafi na 1610. Allahu akbar. Wayannan maraji'u tabawa aka yi yanda tarjaman malantan Imamu Darul Hijrat ya zo. To menene muke so mu karɓa dangane da wannan sharifi? Abinda al-Imam Malik ya faɗa gashi nan, yake cewa: amma ana la ufaddilu ala bid'ati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ahadan. Hai! Ahadan. Duk duniya, ya ce ba a haifi ɗan da zan fifita shi da daraja akan tsokar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Allah sa dai ko baka san faɗin duniya ba, ya ka san faɗin garinka ne. Mutane ne iri, ka san faɗin zuwan ɗin da kake, ka san faɗin ƙasanka. To wannan jagora ƙuduwa imam daga a'imma na mujtahiduna yace ba ɗan da dan ɗauki girman sa in ɗora akan girma da darajan zuriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, wannan kenan. To ba kuma nan kaɗai ba, yanzu da mu sake tambayan babban malamin nan, Al'imamu Taqiyuddini Ali ibn Abdul Kafi. Kana maganan Abul Hasan Subuki, ya fi shahara da Taqiyuddini Subuki. Shi kuma Subuki hijira shekara 756 aka busana Taqiyuddin Subuki, kuma in a miladiya ne An bisna shi a 1355, wato 1355. Shi kuma Subuki, bari mu ji abin da shi kuma zai faɗa akan wannan sharifi, ko in ce akan jinan nan manzan Allah jumlatan. Amma kafin nan ya kamata mu san waye Taqiyuddin Subukin, don ka san bakin da maganan ta fito. Mai so ya ga mai maganan nan kwalitinsa da malantansa, ya ɗauki littafin Ɗabaƙatu Shafi'iyyatul Kubura, littafin al'imamu Abdulwahab bunu Ali. Kana maganan Tajuddin Subuki, ɗawashi Taqiyuddin Subukin. Wannan Tajuddin Subki hijira 771 duniya ta rasa shi. Ya tarjama Taqiyuddin Subuki a mujalladin farko shafi 350. In ba ka da wannan, ɗauki Addurarul Kamina fi Ayanil Mi'ati Samina ta Hafizul Asari Ali bunu Ahmad bunu Hajarin Al-Asqalani, shine mai littafin Addurarul Kamina. Shi kuma ya shiga kabari hijira 852. Ya tarjama Taqiyuddin Subuki a mujalladi na 3 shafi na 38 zuwa shafi na 42. Zaka ga girman wanda za mu faɗi magana yanzu, shi ma mu ribata yaya jikokin annabi suke a wajensa. Ko ka ɗauki littafin Buguyatul Wu'at fi Ɗabaqatil Lughawiyyin wan Nuhat na Jalaluddini Abdurrahman bin Abi Bakarin As-Suyuti. Suyuti ɗazu mun ce tun hijira 911 aka busuna shi. Ya tarjama Taqiyuddin Subuki a mujalladi na 2 na Buguyatul Wu'ati shafi na 176 zuwa 178. In baka da wannan, kana so ka san girman malantan Taqiyuddin Subukin da yanzu zai ƙara gaya mana matsayin al'imamu ko al'a'immatu, to ka ɗauki Annujumu Zahira fi Muluki Misra wal Qahira ta al'allama Yusuf bunu Tagribirdi Jamaluddin al-Atabuki a mujalladi na 10 shafi 318 zuwa 319. In baka da wannan, ɗauki Shadratu Zahab fi Akhbari Man Zahab na al'allama Abdulhayy bunu Ahmad bunu Muhammad bunu al-Imad al-Hanbali. Wannan malami ya tarjama Taqiyuddin Subuki, amma shi ya shiga kabari hijira shekara 1089. Ya kawo tarjamansa a mujalladi na 6 shafi na 180 zuwa 181. In baka da wannan, ɗauki Hadiyatul Arifin Asma'al Mu'allifin wa Asaral Musannifin min Kashfin Zunun ta al'allama Ismail Basha al-Baghdadi. Shi Basha al-Baghdadi hijira shekara 1339 duniya ta rasa shi. Ya tarjama wanda za mu karɓi matsayin sharifi yanzu a bakinsa, ya kawo shi. Alhamdulillah rabbil alamina, Allah ya saka. Ya kawo a mujalladin farko shafi na 720 zuwa 722. Wannan maraji'un su ne za mu ga tarjaman malanta da nagartan Taqiyuddin Subuki. Me ya faɗa shi kuma? Shi kuma abin da ya faɗa, ya ce daga cikin maluman da na yi karatu gunsu, na karɓi ilimi gunsu, na karanta, akwai wanda ya ce Sayyidatuna, afuwan, Sayyiduna Alhassan alaihi salam, Sayyida Alhussein alaihi salam sun fi daraja fiye da al-khulafa'ul arba.
صلوا على محمد وآل محمد.
Amin. Amin. Wannan maganar kaji kwalitin malantan wanda ya faɗe ta. To idan wani ɗan tuƙa-tuƙa ka ji shi a rediyon miskinai yana ƙoƙari kikir-kikir da shi da na gabansa sai sun yi bankwana da aljanna. To kai sai ka saba mar, dan bai kai wannan Taqiyuddinin nan mene kwaliti ba, ilman wa saqafatan, ilman wa ibadatan, ƙarnan.
Wannan gaba yake da shi. Bai wuce kwana 4 ba, ɗaya daga cikin ƙannenmu nan da aka yaudara aka ba su kwali aka ce ku je ku ne doktoti. Sai zo na kallo babu wani arifi, ba wani alimi, ba faƙihi, ba muhaddisi, ba hafizi, ba mufassari, ba lugawi, ba nahawiyi sai shi. Yana ta jagwalgwale sai ya zo sai yake faɗan maganan da ta saba da wannan. Ya ce wai alkhulafa wal arba'an nan a daraja da matsayi sun fi iyalan gidan. To dama an yi sa'a rediyon nan nawa ne ba na aro ba, na kashe. Kuma inda ma sikwatin nake sai in tashi in bargo. In ba nawa ba ne ban da hannun kashewa to sai in tafi. Aka yi sa'a tuwon nawa ne, man nawa ne, da rediyo da batir ɗin nawa ne, yancin na ci gaba da jima nawa ne. Sai na kashe saboda ko a mashaya aka ɗauko bugagge wanda ya zama masalubal aƙali munzu ba'idin munzu ƙadime, aka ce masa annabi ya haifi ‘ya, ‘yar ta haifi ‘ya'ya, sai kuma aka ce duk da darajar nan nasu to kuma akwai wanda suka fi su. To wannan kai ka tabbatar a mashayan nan ya sha da yawa, ba sammar aka yi ba, ya sha da yawa, Allah ya albarka. To amma da yake dokta ne, kuma yayin doktoci ake yin da mutum ya yi falau-falau ya bullo a Dakta kawai shi ke. To amma abin da muke faɗa shi ne, yanzu wanda muka tambaye shi nan Taqiyuddin Subuki, dukkan littattafan musulunci a yau in za ka karanta, ko ka ji shi, ko ka ji ɗansa Tajuddini, ko ka ji sharhin da ya yi, to ya gaya ma duniya ya ji ya gani. Wani daga na gaba da shi ya ce Sayyidi Alhassan, Sayyidi Alhussein sun fi al'a'immatul arba'a daraja da matsayi. Kuma alhamdulillahi ba a zagi al'a'immatu ba, an raba ne matsayin. Manzan Allah ya sha kan kowa, kuma dole jininsa ya sha kan kowa. Ita ce matsayar kenan. Wanda bai gane wannan ba iya da sauran barka. Ina jin ana tuƙa shi ne da tafiyan inna sako garinmu da nisa, abin a ce mar e mun isa ne a garinmu, kullum a gama garinsu da nisa. Ya ɗora kansa a ƙugun mai jagorantarsa, ya dafa kafaɗansa, hancinsa kuma yana daidai. Allah amin. Taka taƙaice ba mu zagi kalifofin nan guda huɗu ba, amma dai jinin annabi ya fi wanda ba jinin annabi. Wannan ce zaman lafiya. Kafin ka yi arba da annabi a mahasharu, ka sallama kan wannan ka huta. Allah amin. Wannan maganan taƙi dinin Subuki, Allah saka mishi da alkhairi. Jama'ar musulmi, yanzu abinda za mu je gaba, muna fa tambayan manya-manyan maluman ne na duniya wanda da su ne ake auna yadda aka fito. To su ma ga irin sallama da suke mawane majinan nan manzan Allah sallam. Kafin mu zo kan kuma shi al-Husaini khassa, yanzu muna magana kun dai ji abin da wayannan imamai suke faɗa. Shi kuma Jalaluddin Suyuti shi ma ba a bashi ba a baya. Mun ji al-Imamu Maliki abin da ya faɗa rahmatullahi alaihi, mun ji Taqiyuddin Subuki abin da ya faɗa rahmatullahi alaihi. To yanzu kuma mun zo kan Jalaluddin Suyuti. Wane ne Suyuti? Shi ma ya kamata ka san karkonsa kafin ka ji sallamawansa majinan nan manzan Allah sallama wa min jumlatihim al-Imam al-Husayn alaihi salam. Aina ne da ka ga tarjaman kwalitin ilimin Suyuti da nagartansa? Ka ɗauki littafin Husnul Muhadara fi akhbari Misra wal Qahira ta Suyuɗin ce, mujalladin farko shafi na 155 zuwa 157. In ba ka da wannan, Kana so ka ga ƙarƙon Suyuti, kafin ka ji abin da zai faɗa, ka ɗauki littafin Abdau'ul Lami' li ahlil qarni tasi. Mai littafin shine al-Imamu Muhammad bin Abdurrahman Shamsuddin Sakawi. Sakawi hijira shekara 900 da shekara 2 aka bisina shi. Almajiri ne maɗaukin haddan hadisi a zawiyan Ibn Hajarin al-Asqalani. Asqalani 852 ya rasu, Sakawi kuma 902 ya rasu, duka Allah ya ji kansu. Sakawi ya tarjama Suyuti a mujalladi na 4, shafi na 65 zuwa shafi na 70. In ba ka da wannan kuma da ka ji abin da Suyuti ya faɗa yanzu na sallamawa akan jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka ɗauki littafin Alkawakibu Sa'ira bi a ayanil mi'atil ashira, littafin da al'allama Najamuddin bin Muhammad Abil Makarimil Gazzi a mujalladin farko shafi 226 zuwa 231. In ba ka da wannan, ka ɗauki a ɗabaƙatu sugura ta Alƙutubul Jalil Abdulwahab bin Ahmad Ash-Sha'arani, gawurtaccen sufin nan, gawurtaccen usuliyin nan, gawurtaccen mufassirin nan, gawurtaccen lugawiyin nan, gawurtaccen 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 nan, Imamu Sha'arani. Hijira shekara 973 aka busu na Sha'arani. Ya kawo a cikin Adabaqatu Sugura shafi na 17 zuwa shafi na 32. Ko ka ɗauki Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab ta al'allama Abdulhayy bin Ahmad bin Muhammad bin al-Imad al-Hanbali, shi kuma hijira ya kai shekara 1089 aka busuna shi. Ya tarjama Suyuti a mujalladi na 8 shafi na 51 zuwa 55. In duk baka da wannan kuma kana so ka san wane ne Suyuti kafin ka ji me muka karɓa daga bakinsa, ka ɗauki littafin Albadaru Tsale bi Mahasini Man Ba'adal Qarni Sabi ta al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani. Imamu Shaukani mai Nailul Autari, Imamu Shaukani mai Fatahul Qadiri, Imamu Shaukani mai littattafa birjik, ya shiga kabari Shaukani ana ƙirga hijira shekara 1250. Ya tarjama Suyuti a mujalladin farko shafi na 328 zuwa 335. In baka da wannan, nemi Hadiyatul Arifina Asma'al Muallifina wa Asaral Musannifina min Kashafi Zunun a mujalladin farko shafi na 334. In duk baka da wannan, ɗauki Uqudul Jauhar fi Tarajumi Mallahum Kamsuna Tasnifan Fami'a fa Akathar, littafin da Jamil Bekil Al'azam ya wallafa a mujalladin farko shafi na 194 zuwa 216. Wa'innan abin da Suyuti ya faɗa yanzu mun iso kai, mun dai ji kaɗan daga tarajumu, ko ka ce mun ji kaɗan daga kutubu tarajumin rijali wadda suka faɗi malanta da haddan hadisi da sanin tafsiri da lugan Suyuti. To ga abin da Suyuti ya faɗa shi kuma. Suyuti mai ya faɗa? Ya ce Alhafizu Zainuddin al-Iraqi, wanda ya yi ta haƙiƙi ma babban littafin nan ta Hujjatul Islam al-Ghazali mai suna Ihya Ulumuddin. Gazali hijira shekara 505 ya bar duniya. Wannan Zainuddin al-Iraqin ya ɗauki wannan littafi ya zuba ɗan abin da ya sani daga ilimi, amma Gazali ya wuce da sauran. To wannan Zainuddin al-Iraqin shi kuma ga abin da ya faɗa ta bakin wa wanda ya zo bayansa, Jalaluddin Suyuti. Me ya faɗa? Abin da ya faɗa ya ce inna Fatimata alaihi salam afdalu min al-khulafa'il arba'a bittifaqin.
على محمد وآل محمد.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna Fatimata Zahra alaiha salam afdalu min al-khulafa'il arba'a bittifaqin. Malam, wa'annan maluma da muke faɗa yau, duk wanda ka kau da shi, ka kau da rubuce-rubucensa, To sai an ba kalmar shahada ka sake shiga musulunci. Wallahi, don ka kore abinda aka gino, aka gino, aka zo har ka samu Islam. Abinda muke faɗa shine duk fa wannan fa har yau fa ba a zagi Sayyidina Abubakar ba radiyallahu anhu, ba a zagi Sayyidina Usmanu ba radiyallahu anhu, ba a zagi Sayyidina Umaru ba, ba a zagi imamul ummati ba. Abinda ake faɗa, wane ya fi wane, al'afadaliya wal maziya, kuma haka Allah ya gina duniya. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa kazalika faddalna ba'dan nabiyina ala. Amin.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
To
Allah ya ƙara lafiya.
Yanzu kuma sai ku ƙirga mana wa'innan darajoji wanda ya shafi sai na Husaini shi ɗaya. Eh, a yanzu kuma wato da an yi a haɗe, yanzu kuma za a zo za a ɗauki shi mai filin. Eh, haka za a yi. Fatanmu dai da mai jinmu yanzu da wadda zai ji mu an jima kaɗan a na'ura ya gane in mun faɗi magana muna faɗan yadda maganan ta zo kenan, ba mu muka ka zo man ba. Kuma wajen ratayen zoman ma gajartanmu ya hana mu kai, sai da aka cicciɓe mu. In an tashi raba laifi namu dai zama ɗan mitsilili.
Muhammad wa ali Muhammad. Allah ya ƙara lafiya.
Yanzu abin da za mu fara shine al-Imamu Husaini alaihi salam ashbahu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaf wadda suka yi kama suka samu arziki, Allah ya ba su wani kamanni na manzo a jikinsu, to sai na Husaini ya fi su. Ni kuma ina da yaƙinin dai kama da ɗaukaka ɗaukaka ce, kama da arziki malam arziki ne, kama da sani sani ne. Da haka manzo a ce cikin ƙoyayensa wanda ya zama ashbahu, ashbahu ba fa shabihu ba, af'alu tafadil ne, ashbahu duk masu kama da ma'aiki a haɗa su, idan Imamu Husaini ya bullo ya fi su kama da Sayyidina Asharif al-Imam Shahidu Karbala alaihi salam.
Sallu ala al-Husayn. Jami'a.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai wani jikan masu kuɗi a garin nan lokacin da muka ɗan taso muna ‘'yan ƙanƙanana, yanzu ma dai ƙanƙananan ne, amma dai ina nufin ba mu kai haka ba. In kana so ka samu ya maka ɗinki da wuri, dama tela ne, ka ce masa kana kama da, kafin ka ƙarasa ma malam buƙatan ka ya biya. Yana kama da wane, to da an faɗi abba shikenan malam. Kuma fa ɗan kaman gabata malam ƙanƙanuwa ce, amma da wannan shi kuma ake samun farin cikinsa. Da ya wuce ka ce kana kama, sai ya kawo burkin kekensa, sai ya amsa maka, saboda girman wanda yake kaman da shi. Ashe kama ɗaukaka ce. To yanzu a ina za a samu wannan magana cewa Sayyidi Hussein shine ashbahul khalqi, ashbahul makhluqati, shine ashbahul hafadati, shine ashbahul banati bijaddihi alayhi salatu wassalam? To ga marji inda maganan ta zo. Ka ɗauki Albidaya wan Nihaya fi Tarikh, littafin da ɗazu mun ce marubucin shine Al-Imamu Ismail bin Umar bin Kathirin, hijira shekara 774, mai littafin nan Ibn Kathirin ad-Dimashqi ya bar duniya, ya faɗa a mujalladi na 8 shafi na 33. Me ya faɗa? Sai na Husaini ya fi kowa kama da manzon Allah. Ba daraja ba, ba ɗaukaka ba. Haka ya zo cikin littafin Usudul Ghaba fi ma'arifatis Sahaba, littafin da Allama Izzuddin ibn al-Asir al-Jazari ya rubuta. Jazari hijira 630 aka busuna shi, ya kawo a mujalladi na 2 shafi na 19 cewa Sayyidi al-Hussein ya fi kowa kama da halittar da Allah bai da kamanta, ita ɗaya ce tal rak tas fes, sallallahu alaihi wasallama. Sannan maganan ya kuma zuwa cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ta Hafizul Asari Ahmad dan Ali dan Hajar al-Asqalani a mujalladin farko shafi na 230. Wannan littafa guda uku zaka ga abun da muka faɗa cewa duniya ta sallama, marawaita sun rawaito Al-Hussein al-Sharif al-Imam ya fi kowa kama da mun. Sai kuma shi manzo me ya ce? Yace Al-Hasanu minni wal Husainu min Aliyin. Wannan maganan ita Bahaushe ke ce ma gwaiduwar zance. In ba ka da jari a larabci ba ka gane inda aka dosa ba. Ana maka maganan tsaki, kana maganan tsaki. Ana gaya maka gaya gari, kana maganan gaya da bamiya. Cewa ya amin, cewa yake yi Alhassan daga ni ne, amma kun ga Alhusaini daga Aliyu, bi ma'ana ya ɗauko ni, ya ɗauko Aliyu. Dobul kenan. Sai na Husaini ya tashi da mene? Da lamba sau biyu, yana daga Annabi kuma yana daga Aliyu. Kuma nan ba ta ragi Alhassan fa da komi, a kasawa aka yi, ƙanin ya fi ɗauka da yawa. Mai rabon ne ya raba, kuma gashi ba a gyara mara karatu, sallallahu alaihi wa sallama. Jami'u ma qalahu wahyu min Allah. Ina za a samu wannan magana cewa manzo ya siffanta Alhassan alaihi salam daga shi, ya siffanta Alhussein daga shi, sannan kuma daga Aliyu? A ina za a samu? A ɗauki Al-Musnad ta Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Abu Abdullahi Shaibani. Imamu Ahmad hijira shekara 241 duniya ta rasa shi. Masu tarjama kuma sun bi sun bi sun samu, tabbas shi ma jinin manzon Allah ne. Ya shiga kabari na da tilawan sunna a kansa bainal aqwali wal af'ali wat taqririyati. Ya haddaci, ya disketin, ya kiramin sunna riwaya 1,300,000 overhead. Allah ga malam. Kai ka san in ba jikan mai hadisin ba, ai kayan gidansu ne. E, an yi dakan daka ne malam, aka yi shiƙan ma na ɗaka, amma ka san tankaɗen aina aka yi? Na? Aina? A bakin gado? To in matankaɗin ya zube ba za a samu nagwate ba. A tsakiyan gado aka yi tankaɗen, gafarta malam. Dakan ta ɗaka ce, shiƙan ma haka, tankaɗen ta tsakiyar gado, ko matankaɗin ya kwaɓe za a kama karbun zanin sai a juya a faifai. Al'imamu Ahmad ya kawo a mujalladi na 4 shafi na 132. Al'imamu Suleiman bin al-Ash'ath, kana magana Abu Dawud da Sijistani, hijira 275 aka busu na al'imam Abu Dawud, Allah ji kansa, ya kawo wannan hadisi, Alhassanu minni wal Husainu min Aliyin, ya kawo shine hadisi na 4131. Wannan su ne maraji'un da za ka samu hadisin Alhassanu minni wal Husainu min Aliyin. Sai kuma yanda aka jazza a shi al'imamu Husaini, aka faɗi ta inda ya fi ɗauko Annabi sak sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ga riwayar: innal Hasana kana yushbihu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama fi nisfihi al-asfali, fakizaihi, saqaihi, qadamai.
Hani allaka ya Hussein, hani allaka ya Imam Al-Hussein, muna taya ka munna. Wato jarumtan nan ta ma'aiki, dirin halittan nan da aka yi wa Sayyidul Wara Kanzul Baraya, haka Allah ya gina wato cinyoyin al-Imam Hussein. Akwai gajiya a cinyoyin ma'aiki? Akwai jiya kafirai baya ne? Akwai gudu ne? Sannan ya sake kama da ma'aiki a maƙyangyamu, maƙyangyaman nan ta ma'aiki wanda dukkan tafiyan matafiyi sai dai ya gaji, manzo bai gaji ba. Haka yake kama da maƙyangyaman Al-Husayn. Waƙa da maihi, da ƙafafuwan ma'aiki wanda ba su da ramin nan. Ka san mu duk ƙafanmu ƙasan an ɗan kwalfe,